Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na 'Yar Good Evening wanda yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Sai da ta ɗauki dogon lokaci kafin ta buɗe idonta hankali, ganin ta kwance a cinyarsa ya sa ta yi gigib ta miƙe cikin jin kunya. Cikin tausayawa ya kalle ta, "Mu je mota, I need to talk to you." Ba musu ta bi bayansa sai da suka nutsu ya ba ta bottle water ta sha sosai sannan ya kafe ta da ido. "Me ya faru?" Cikin muryar kuka ta soma karanta masa labarin. Ba na son kuka, ki yi min magana yadda zan fahimta abeg. A nutse ta karanta masa duk yadda suka yi da mamanta har condom ɗin da ta tsinta a cikin kayanta, wanda ba nata ba ne, na Tasnim ne ta bata ajiya, ita bata san menene a ciki ba ma. Da suka zo rabuwa ta manta bata bata ba, ta yi tahowarta da shi gida. To yanzu menene abin da ya fi tada wa ummanki hankali haka? Rashin aure na, sannan kuma da condom ɗin nan da ta gani. Ya Asim, please ka yi wani abu. Na ɗauke ka kamar yayana ne. If not, ba zan iya faɗa maka sirri na ba. I will, my Yumna, amma first ina danginku suke? Kin san ke kaɗai ba za ki iya jinyar Umma ba. Shiru tai na ɗan tsayin lokaci kamar ba za ta yi magana ba, kana ta soma magana. Ka ga mu asalin mu buzayen Agadas ne, baban mu buzu ne, yana kawo dabbobi da dawaki daga Agadas zuwa Najeriya. Allah kuma ya saka mu abin albarka. Zama ya zama har ya tumbatsa ya mallaki dukiya mai yawa, ya auri mamana 'yar nan garin Kaduna ne, amma asalinsu 'yan Yobe ne. Mu uku suka haifa amma ni kaɗai na rage. Babana ya mallaki kadarori da dama amma mutum ne mai kishin ƙasa. Don haka baya siyan daidai da fili a Najeriya sai ƙasar shi. Yana da ƙatoton gida a Malali da motar shigarsa da wanda ake kai ni makaranta da aiken gida haka dai. Muna rayuwarmu cikin jin daɗi har wata rana babana ya je fatauci ƙasar Senegal. A hanyar shi ta dawowa kwastam suka amshe kayansu na miliyoyin nerori. Hakan ya jijjiga babana sosai amma ƙarfin zuciyar maza ya kawo shi gida. Sai dai cikin rashin sa'a yana zuwa ya taras da gobara ya tashi a gidanmu wanda ya lashe komai na ɗakinmu har da yayana da yake zazzaɓi bai je makaranta ba. Sai ni kaɗai aka kai, ashe ni ajalina bai sauka ba ne. Ita ma mamana ta fita maƙwabta barkan haihuwa, ta bar ƙaramar ƙanwata a gidan tare da yayan namu. Nan fa gobara ya dinga hauka sai da ya cinye kayan mu tas kuma ba mai rai ɗaya da ya fita. Wannan bala'in da babana ya gani lokaci ɗaya ya daki zuciyarsa ya faɗi bai san inda kansa yake ba. Kwanansa 5 a asibiti lokacin 'yan uwan babana sun zo dubiya amma da yake dai ajali ya sauka nan ya ce gagarin kuna. Mun yi kukan rashin abba mutum mai kirki da taimakon mara ƙarfi. Haka muka dangana aka share makoki aka zo rabon gado nan 'yan uwansa suka ce ba su san maganar ba. Komai nashi yana hannunsu su kuma sun ƙi bayarwa. Wai mamana za ta cinye min dukiya ne. Amma fa a zahiri ƙarya ne don cikin manya-manyan gonakin babana duk shekara yayyanka ma mutane suke suna noma ana biyan su. Tun baban nawa yana da rai ma amma bai damu ba tunda suna samun na cefane ne a cewarsa. Amma da ya mutu duk sai suka handama komai nasa. Da dangin mamana suka matsa sai ma cewa suka yi za su amshe ni in je su ci gaba da kula da ni a Nijar ɗin. Ummana da ni kaɗai na rage mata haka ta rungume ni aka sai da gidan da muke ciki. Muka siyi ƙaramin gida muka ci gaba da rayuwa cikin mutunci tunda tana business ɗinta maraicin kaɗan ya taɓa mu. Kwatsam bayan na kammala sakandire sai karatun ya tsaya a sakamakon ƙurji da ya fito wa mamana. Tun tana shan complex har ya kai ta da kwanciya wannan ya sa muka rankaya asibiti. Gwajin farko aka gano kansa ne. Nan fa aka fara ɗaura mu a magani. Yi ake ake komai sai da namu ya ƙare muka ɗaga gidanmu muka saida. Muka koma gidan haya. ‘Yan uwan mamana ba masu ƙarfi ba ne ba, amma duk da haka ya ci su taimaka mana amma kowa sai ya guje mu. Ba zan taɓa mantawa ba akwai wata rana mamana ta tashi ba ta da ko sisi da za mu ci abinci. Ni kan ban sani ba. Dama mun saba in an yi abincin dare mu ɗumama da safe mu ci. Ranar na fitini mamana ni fa ban ƙoshi ba, haka ta ɗauki sauran na safe ta tasa min na cinye. Washe gari da safe na ga shiru ba ta hura wuta ba. Sai cewa ne, "Umma ki hura wutan."
Cikin tausayawa ta ce, "Yi muna, in an hura wuta me za a ɗora?" Muna nan muna jira a taskar Annabi, haka muka dinga hamma muna birgima a tsakan leda har doshin yamma. Lokacin na galabaita na fara mamama na kuka. Rarrashi na ta so mai, "Ki yi haƙuri Yumuna na, yanzu nan zan mana girki, me kike son ci?" Cikin fara'a na ce, "Taliya 'yar murji mai manja da wake da kifi." Murmushi mama na ta yi, "To Yumuna na, maza je ki filin sai ka rama, ki yo diddigar icce mu samu mu dafa abincin." Haka na suri tiran da nake siyo icce, na je na samo diddiga da yawa a inda suke faskare na kawo wa Umma. Nan tai ta nuƙo-nuƙo har bayan magariba sannan ta haɗa wutar nan. Nan fa hayaƙi ya bulbula gidan, na fara tari da hawaye. Sai kaɗa baki tai ta ce, "Yi muna, wannan hayaƙin tamkar maganin sauro yake, kaf zai koran mana su." Haka na daure na haƙura na shige ɗaki na kwanta ina jiran hayaƙi ya ƙare a ɗaura girki. Tabbas ya kore mana sauro, don haka baccin uƙuba ya sace ni. Da ta ga na yi bacci sai ta je ta kashe wutar ta koma ta kwanta. To a wannan daren wani maƙwabcinmu ya ba mu kyautan 1,000, nan fa mama ta shiga murna. Ina tashi da safe ta sa na siyo kamun koko da siga da ƙosai muka dama muka sha. Haka na dinga shan sa har doshin magariba, sai da yunwa ta gama mu sannan ta kwanto sauran. 400 da ya ragu ta kwaɗa mana garin rogo mai kuli da ɗan man gyaɗa muka ci muka kwanta. Haka fa rayuwar namu take gwanin tausayawa. To da kuma ciwo ya ci ƙarfin Umma sai ma aka ɗaga gidan aka siyar, muka koma gidan hayan nan da ka gan mu a ciki. Aka dunkula wani mai maganin gargajiya wai komin ruɓewar kansa a jiki da ya baka magani za ta gudu. Tabbas mun yadda, ka san mara lafiya idansa a rufe yake, nan muka haɗa kuɗi muka bashi. Ashe ɗan damfara ne, ciwo ya yi sauƙi na kwana 5 sai kawai ya dawo da zafinsa kamar ma ya fi na da. Wahala wahala har Allah ya yaye mana, nan na koma maula gidajen masu kuɗi saboda ummana. Sanadiyar hakan na haɗu da Tasnim, ita kuma ta haɗa mu. To ka ji labari na. Lallai rayuwar su yi mana gaba ɗaya a bar tausayi ce. Asim haƙuri ya dinga bata yana rarrashinta. Amma da yake tana da tender heart sai ta nuna sam ita abin bai ma dame ta ba. Amma deep inside she was hot. Kwana 3 tsakani Umma ta warke sarai tana gane mutane. Sauƙi alhamdulillahi, suna jiran sallama ne masu koma gida. Asim kam duk wani condition ɗinta sun gama magana da likita. Ya kuma tambayi shawararsa wani ƙasa yake ganin ya dace a fita da ita. Cairo nan ne asibitin da suka tsayar da shawara. Don haka ya amshi lambar equip doctor ɗin ya mata booking asibitin online. Sai da aka gama komai a kwanaki 3 nan sannan ya zo ana ba ta discharge daga asibitin, airport suka wuce direct. Ita Umma ta yi mamaki yi mana ma haka. Bai ba su wani damar tambaya ba, ya ba su tikitinsu suka wuce jirgi so speechless. Yumuna da Umma lafiyar Allah suka sauka a Cairo. Suna sauka direban asibitin ya ɗauke su aka wuce da su ciki. Asibiti ne amma kamar gida. Ko ina a tsare, ga center table an shirya musu tuwon shinkafa, miyar egusi da kifi da nama. Da jollof rice irin na 'yan Najeriya, sai bottle water da tarkacen tea. Lalle asibitin suna da tsari, wato kicin ɗinsu kataras ne suke da su na mabambanta ƙasashe, da an kawo ka za a kawo maka abinci irin na ƙasarku. Sai da suka yi wanka suka yi sallah, sannan suka zauna cin abincin. Umma ta ji daɗin tuwon nan don haka ta ci sosai. Ita kan yi muna rice ɗin ta ci don ita fa a duniyar ga ba ta son cin abinci mai nauyi. Shinkafan ma na dole ta ci. ‘Yar talaka da bibiyar jidali. Maybe shi yasa kullum take jikinta sharkaf ba nauyi tamkar a hure ta. Sun gama cin abincin lafiya, daga nan Umma ta dinga zambaɗawa Asim kyakkyawar addu'a. Yi muna ɗaukar wayar ta ta tura ma Asim saƙon godiya ta WhatsApp. Aiko yana online, don haka ya kira ta sun sha hira. Yana tambayar ta tsarin asibitin ya yi musu ko a sauya. Asibiti kamar muna otal, ni na kasa bambancewa, buɗe ido muka zo ko ganin likita. Ha ha, duka yi muna ta, amma dai yanzu ina Umma? Wai gawa ta ta kalli Umma da ke kishingiɗe tana sipping tea. Ga Umma nan. A ce ina miƙo gaisuwa. Ga ta ku gaisa da ita. Kasimu ina wuni, ya tsofaffi? To Kasimu, Allah ya yi albarka, Allah ya raba ka da tsoho da tsohuwa lafiya. Allah ya baka zuri'a ta gari da za su taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. Da amin ya dinga ba ta amsa, amma bakinsa fal dariya, wai Umma ita lalle ba sunansa Asim ba, sunansa Kasimu ne, wai bata taɓa jin sunan nan ba.
Yana jin daɗin Umma saboda yawan addu'ar ta gare shi. Bayan kwana 30, Umma duk da asibiti ne na jin daɗi, amma fa jiki ya tsananta. Allurai ake mata masu ƙarfin gaske wanda aka ce da gubar dafin maciji ake yi. Wannan ya saka har faratanta koɗewa suka koma baƙaƙe. Gashi idan ana mata wannan allurar mai mugun tsada, wani kumfa ne zai ringa fita daga bakinta kamar dafare. Sai Yumuna ta naɗe mata shi da tishu tana discarding a dustbin. Tafiyar farko duk wani gashi a jikinta ya fara kaɗewa yana ciccizgewa saboda tasirin allurar jiki. Yanzu Yumuna ta fara jin tsoron anya uwarta za ta rayu kuwa, a maimakon sauƙi ciwo gaba yake, duk ta shafke. Gashin kanta na fara fita, nurse ɗinta ta aske gashin kaf da ke kanta ta dawo kamar namiji. Aka koma ba ta abinci ta hanci, ana amfani da roban ba da abinci da magani NG tube. Hankalin Yumuna fa ya yi dubu ya tashi, don haka ta je ta samu likita da ƙorafinta. "Likita, kana ganin Umma za ta rayu kuwa?" Amsa ya bata kai tsaye, "Ni ba na ce ba, rayuwa tana under possibility yanda jikinta ya amshi maganin ne, amma abin da muke bincike a kai, kansar a iya ƙafarta ne ko kuwa sankarar jiki gare ta. Gaskiya idan a na jini ne akwai matsala." Diddillo idanuwa ta yi waje cikin tashin hankali, "Ban gane ba likita, kuna nufin kawai kuma amsan mana kuɗi kuke, ba ku da maganin ciwon mamana? Wannan ba yaudara ba ne ba?" Miƙewa likitan ya ɗan yage labulen windo ɗinsa kaɗan. Daidai wata balarabiya ta fito daga kwatas ɗinsu da matacciyar fulawa. Duk ta yi yaushi ta zama mai ruwan ƙwai yalo. Wannan alamu ne da ke nuna shukan ba ta samun iska kuma ta yi yaushi yadda ita za a yi ba za ta rayu ba. Don haka ne ma matar ta ɗauko fulawar za ta je inda suke zubar da shara ta zubar. Nuna mata matar ya yi da yatsa. "Kin ga idan har waccan fulawar da ke hannun matar can zai sake rayuwa bayan halin da ya shiga, to tabbas ummanki za ta iya warkewa daga jinyar da take bayan sankarar jini. Amma fa wannan alluran da muke mata, muna da hope idan za a gayyato wani likita daga India to zai iya magance matsalar. Shi kuma kafin ya kashe uzurorinsa ya zo kawai sai an ajiye masa kamar miliyan 50. Can you afford that?" Wani wahalallen kuka Yumuna ta ɓarke da shi ba tare da ta yi sallama da likitan ba ta fice da gudu. Duniyar na juya mata. Wannan wani irin jarabawa ne, Ubangiji ka sassauta mana. Kewayawa da gudu ta wajen balarabiyan nan, ta je daidai tana shirin jefa kaskon fulawar a cikin ƙatoton abin tare sharan asibiti. Ta yi maza ta riƙe mata hannu. Da sauri ta ɗago ta kalle ta, Yumuna ji take kamar za ta cilla mata uwa a shara ne. Don haka ta ce, "Ya za ki kashe halitta mai rai, ki wofintar da shi ba tare da kin yi yunƙurin tattalin numfashinsa ba? Ba zai rayu ba." Ta ba ta amsa kai tsaye da Turanci. Ras gaban Yumuna ya faɗi, maganar likitan ya sake dawo mata kai. "In dai fulawan nan za ta rayu to ummanki ma za ta rayu." Warce fulawar da sauri ta a hannun Balarabiya cikin kuka ta ce, "Ni ki bani, zan raya ta." Matar cikin mamaki ta sallama mata kaskon fulawar ta juya tana waigen Yumuna da mamaki, sai buga tuntuɓe take kamar za ta ci baki. Ko da ba abin mamaki ba ne don an ga mutane irin Yumuna asibiti. Maybe ta zo ganin neuropsychiatric doctor ne ko kuma she is depressed. Yumuna carefully ta runguma pot ɗin tamkar jariri. Ta je bayan windon ɗakinsa inda ta gani akwai ƙasa ba interlock, ta samo ƙarfe ta caccake, ta fasa roban fulawa ta fiddo shi a ciki kamar manomiya. Ta mai da fulawar a ƙasa ta yi watering ɗin fulawar, sannan ta wanke hannu ta bazama kasuwa nemo taki asalin masu kyau wanda ake da natural element, wato NPK fertilizer, nitrogen, phosphorus and potassium. Haka ta siyo ta zo tana watsa ma shukar. Haka ta siyo ta zo tana watsa wa shukar kamar dawa. Amma so carefully, ba tare da ta bari takin ya taɓa jikin root ko system ɗin fulawar ba. Sai da ta gama tas sannan ta dawo ɗaki ta yi wanka ta ci gaba da kula da mamanta. Tun daga nan marasa lafiyarta suka zama biyu, mamanta da fulawarta. In dai ba ta ɗaki to tana nan a gurfane a gaban fulawa gwanin ban tausayi. Ana wannan rintsin Asim ya duro gurin, hankalinsa ya tashi matuƙa ganin jikin Umma. Nan ya tambaye ta ina Yumuna, kwatanta mata inda kullum take ganin tana zuwa ta yi. Ya kuwa je ya same ta sai nome ƙananan shukokin da suka fito kusa da fulawar take. Tana kuma hawaye a lokaci guda saboda san fulawar ba ta ko motsi, tana nan a langwaɓe hopelessly. "Yumuna ta, me ke daminki? Me ya same ki?"
Ta ya za ki zo kina bauta wa mataccen fulawa? Ji ta yi kamar an watsa mata ruwan zafi. Idan har kana ƙaunata, to ka taya ni rayar da wannan fulawar. Ita ne kaɗai fatana a rayuwa. Kawai sai ta tsage da kuka. Burkicewa Asim ya yi, "Muna, me ya same ki? Kin yi gamo ne wai?" Asim ya tausaya ma Yumuna ƙwarai a ransa, amma bai nuna mata damuwarsa ba, don hakan tamkar zai raunana mata dauriyar da take yi ne. Sai da ya gama settling komai, ya ajiye duk kuɗin da za a yi hayan likitan Umma, sannan ya juya Najeriya. Kwanci tashi asara kwana, gashi Umma ta fara samuwa ras, take gane mutane. Sauƙi masha Allah, sai amsar magani da take under supervision. Bacin haka ma da tuni an sallame su, dan da ƙafarta tana fita har baranda inda ɗakinsu yake ta sha iska ta dawo ɗakinta. Lafiyar da ta gagare ta sama da shekaru nawa, ashe duk rashin kuɗi ne ba wani abu ba. Ubangiji ka ba mu kuɗi na halas, ka yi mana rowar cuta. Asim kan zuwansa uku while hospitalization in Umma kuma a wannan zuwan ne ya samu damar shaida ma Umma asalin muradin ransa na son auren Yumuna. Da fari ta so ta ƙi amincewa, amma da ya lura da haka sai ya fara mata magiya da cewar shi ba tausayinsu ya sa zai aure ta ba, zai aure ta ne saboda daman can ta yi masa yana son ta, kuma tarbiyyarta shine abu na farko da ya ja ra'ayinsa. Umma ta yi farin ciki da dacen da Yumuna ta yi don samun miji irin Asim babban rabo ne. Rabo ba don kasancewarsa mai kuɗi ba, sai don halin dattakonsa da tausayin na ƙasa da shi, ga kiyaye addininsa. Asim sai da ya tabbatar an kusa sallamarta sannan ya samu kyakkyawan gida a tsayensa a unguwar Rimi ya siya musu. Ya kira kamfani aka gyara da kujeru, gadaje da electronics. Idan ka ga gidan sai ka rantse gidan wata hamshakiyar mace ne da ta yi dacen samun attajiri. Bayan wata 2 jikin Umma ya yi garas, ba za ki taɓa cewa ta yi jinya ba, ta yi luwai-luwai kamar wata matar mai kuɗi ɗin nan. Daga Yumuna har ita sun yi kyau. Haka suka rankayo Najeriya cikin farin ciki da tarin godiya. Daga airport Asim ya sa aka zarce da su sabon gidansu da ya gama jin komai na more rayuwa. Gida ya kai ya kawo, ga masu gadi tun daga ƙofar gidan da yunifom ɗinsu. O, wai mu yau Yumuna mu ne a daular nan, ashe daɗin nan zai sake dawowa cikin rayuwarmu? Ba su gama saduda ba sai da motarsu ta saka hancinta cikin farfajiyar gidan. Mutane ne damƙar kamar ana biki, wanda duk dangin Umma ne da suka guje ta da dangin Abbi na Nijar da suka kwashe musu gadonsu. Asim ya sa duk aka nemo su. Kuɗi ƙare magana, aikuwa duk sun hallara, kowa na asuwaki da naman kaji da lemo. Umma ta rasa me za ta yi, kawai sai ta fashe da kukan murna. Su Baba Luhi ƙanin baban Yumuna suka zo har ƙofar mota suka tare ta suna rarrashinta da bata baki. Har falonta suka zaunar da ita sannan suka shaida mata duk wata gado nasu ma sun dawo musu da abinsu, ai dama ba haƙƙinsu ba ne ba. Dangin Umma ma haka suka yi ta bata baki cikin nadamar abin da suka aikata mata. Yau gashi takan Asim ya kwashe maza biyar a danginta ya nema musu jami'a a ƙasashen waje. Masu ɗan kwalin FCE da su Poli kuma duk ya watsa su a sabon kamfaninsa da ya buɗe a Birniwa. Buzayen nan dangin baban Yumuna ya ɗebi wasu aikin gadi, watarin flowers, masinjoji, aiki dai cikin watanni ƙalilan ya sauya musu rayuwa duk takan Yumuna ɗiyar Umma. Sosai Umma ta yi kewan 'yan uwanta, ji ta yi komai ya wuce. Bayan sun yi wanka sun ci abinci suka sarƙe da hiran zumunci. Yumuna tsam ta miƙe cikinsu ganin kiran Asim a wayarta. Ɗakin da ya zama tamkar mallakinta ta je ta zauna a gefen gado, ta cakumo filo, ta ɗaura a cinyarta, ta ɗan matse da hannu, kunnenta maƙale da wayarta tana gaishe sa. Kana ta sarƙe da masa godiyar abin da ya musu, tana farawa kawai kuka ya ci ƙarfinta tana ambata sunan Abi Abi. Asim da ke zaune a falonsa duk ruɗewa ya fara bata haƙuri. Yi mana bar kuka, na yi miki alƙawarin maye gurbin uwa da uba a gare ki. Zan baki kulawa, zan gatar da ki har sai kin manta da maraici. Abu ɗaya abu yake so ki bi shi da addu'a a duk sanda kika tuno shi, in kina da hali ki masa sadaka, ya fi shararar da hawayen nan da kike yi, kin ji muna ta? Gyaɗa kai tai kamar yana kallonta a shagwaɓa ta ce, to ni yanzu duk wannan abin da ka yi min da me zan biya ka? Da soyayyar ki yi muna, ki amince in aure ki a sati 3, wannan kaɗai ya ishe ni. Kin ga gasu kawo sun zo, kafin su koma za a yi komai a gama.
Wawuyar ajiyar zuciya ta ajiye kafin ta ce, "Asim, ba zan iya ba, kana da mata. Cin amanar ya yi yawa. And beside, ba zan bar mamana ita kaɗai ba." Ruɗewa sosai ya bai taɓa expecting zai samu matsala a wajen Yumuna ba har haka. "Yumuna matata ba matsala ba ce. Na isa da gidana, maganar Umma kuma in har za ki aure ni zan iya ɗauko ta ku zauna a gidana tare." "Me hauka ma kenan, so kake mutane su mun gori? Asim, ka dube ni fa, 'yar talakawa ta da ni, wai me ka gani a jikina ka leƙe mu?" So da sarƙewar jini wanda ba zai taɓa fahimta ba sai nan da sati 3 in kin shigo gidana matsayin matata. Ƙara ya ji a bayansa, kana ya ji kwatsatsatsa alamun fashewar kwalba. Tsaye take tana tararar da hawaye, tabbas mijinta ne yake hira da budurwa cikin nishaɗi, suna zancen aure nan da sati 3, amma munafukan danginsa ba su gaya mata ba. Maɗa shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'Yar Good Evening wanda Umma Afnan ta wallafa. Yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku.